Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya ce babban taron jam'iyyar APC na ƙasa da za a fara gudanarwa a yau Juma'a zai nuna haɗin kai da dimokuraɗiyya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya gudanar da wani taron jam'iyyar ADC a jihar Adamawa tare da duba halin da jam'iyyar ke ciki da tsare-tsarenta. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 4 da ta aiwatar da tsarin sabon albashin malaman jami'o'i a ƙasar. Yayin da hedikwatar tsaron Najeriya ta yi watsi da wasu rahotanni da ake yaɗawa cewa jami'an soji na nuna tausayi ga 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 8 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya ce babban taron jam'iyyar APC na ƙasa za a yi wato zai nuna haɗin kai, ƙwarewar dimokuraɗiyya da kuma jajircewa wajen aiwatar da tsarin wato shirin sabunta fata. Idris ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a Abuja a wajen taron manema labarai na duniya na jam'iyyar APC da ta shirya gabanin babban taron na ƙasa na takwas da za a gudanar a ranar 27 zuwa 28 ga watan Maris. Ya bayyana taron a matsayin wani muhimmin mataki da zai haɗa wakilai daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja domin zaɓen shugabanni da tattauna manufofi. Ya ce wannan taro ba wai kawai na yau da kullum ba ne, lokaci ne na nazari, ƙarfafa haɗin kai da kuma tsara matakan gaba. Ya yi nuni da ƙudurin ƙarfafa dimokuraɗiyya, inganta tafiyar da jam'iyya da kuma daidaita manufofin jam'iyyar da muradan ci gaban ƙasa. Ministan ya ce taken taron shi ne haɗin kai da ci gaba, ƙarfafa shirin sabunta fata, yana mai nuna jajircewar jam'iyyar wajen tabbatar da haɗin kai da kuma bin aƙidar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, APC na ci gaba da kasancewa jam'iyya mai ɗauke da manufofi na ci gaba da haɗin kan ƙasa, tare da nuna ƙwarewa wajen tafiyar da sauyin shugabanci cikin tsari da lumana. Ya ƙara da cewa an kammala dukkan shirye-shiryen da suka dace domin tabbatar da cewa taron zai gudana cikin tsari, gaskiya da inganci a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Ya ce a yayin da ake shirin gudanar da taron, APC tana sake jaddada ƙudurin haɗin kai da nauyin da ke kanta. Wannan taro zai nuna jajircewarsu ga dimokuraɗiyya, bin ƙa'ida da kuma yanke shawara mai haɗa kowa. Idris ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa rawar da yake takawa wajen ƙarfafa jam'iyyar da kuma tafiyar da manufofi da ke bunƙasa ci gaban Najeriya. A nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da 'yan majalisar ministocinsa da gwamnonin jihohi 32 da wakilai 8,453 daga sassan ƙasar nan ne ake sanya ran za su halarci babban taron jam'iyyar APC na ƙasa da za a fara gudanarwa a yau Juma'a da gobe Asabar a birnin tarayya Abuja. Bugu da ƙari, manyan jigajigan jam'iyyar na ƙasa da na shiyya-shiyya da na jihohi su ma za su halarci babban taron, inda za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar. Mataimakin shugaban kwamitin yaɗa labarai na taron kuma ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai da aka gudanar a Abuja a ranar Alhamis. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da ministan al'adu Hannatu Musawa da ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da Peace Ayi, mataimakin Shugaban kwamitin da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare da mai magana da yawun shugaban ƙasa na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga da sauran manyan jiga-jigan jam'iyyar. Ya ce taron zai samu halartar wakilai daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja domin gudanar da harkokin siyasa da zaɓukan shugabanni. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya gana da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar haɗaka ta ADC a jiharsa ta Adamawa domin wato duba halin da jam'iyyar ke ciki da kuma tsare-tsaren ci gaban jam'iyyar. Taron, wanda ya gudana a daren ranar Alhamis, ya haɗa shugabannin jam'iyyar, jigajigan jam'iyyar da 'ya'yanta da coordinatocin jam'iyyar daga sassan jihar ta Adamawa. Atiku ya jaddada muhimmancin tsayayyen tsarin jam'iyyar da haɗin kai da 'ya'yan jam'iyyar a dukkan matakai. Ya ce a yayin da jam'iyyun siyasa kan fuskanci ƙalubale wajen wato neman goyon baya da kuma ci gaba da kishin 'ya'yanta, ya ce za a iya shawo kan waɗannan matsaloli da tsare-tsare masu ma'ana da jagoranci da haɗewa waje guda da kuma ci gaba mai ɗorewa. A wata wallafa da Atiku ya fitar a yau Juma'a, ya ce a yayin zaman sun yi nazari kan halin da jam'iyyar ta ADC ke ciki a halin yanzu, musamman dangane da yadda ake ci gaba da yi wa 'ya'yan jam'iyyar rijista da kuma shirin taron ta. Ya kuma buƙaci shugabannin jam'iyyar da masu ruwa da tsaki da su ci gaba da gina hanyoyin da suka dace a tsakanin al'umma, da jawo hankalin matasa da kuma tabbatar da cewa saƙon jam'iyyar ADC ya isa kowane lungu da saƙo a jihar. Masu kallo da sauraron mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayar da wa'adin kwanaki 4 ga gwamnatin tarayya, inda ta buƙaci ta gaggauta aiwatar da sabon tsarin albashin malaman jami'o'i a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Chris Piwuna ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a lokacin da yake jawabi a wani taron da aka gudanar a Jami'ar Sa'adu Zungur Yuli da ke jihar Bauchi. A cewar Piwuna, ƙungiyar ta baiwa gwamnati wa'adin kwanaki 4 ta fara biyan sabon tsarin albashi wanda a baya aka amince da shi bayan tsawaita tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Shugaban ya ce rashin bin matakin na iya sanya ƙungiyar ta ɗauki mataki mai tsauri. Shugaban na ASUU ya bayyana cewa buƙatar ta ƙunshi wani ɓangare na ƙoƙarin inganta jin daɗin malaman jami'o'i da kuma magance matsalolin da suka daɗe ana fama da su game da rashin biyan albashi, wanda a cewarsa hakan ya taimaka wajen kawar da raguwar matsayi a ɓangaren ilimi a Najeriya. Ya ƙara da cewa duk da wasu yarjejeniyoyin da aka cimma da gwamnati a baya, aiwatar da shi ya ci gaba da kasancewa da saɓani, wanda ya haifar da saɓani da kuma ayyukan jami'o'i. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Yobe, Yobesec, ta yi kira ga mazauna jihar da su ci gaba da haɗin kai da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin inganta sahihanci, gaskiya da inganta tsarin zaɓe a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da ke tafe. Shugaban hukumar a jihar, Dr. Afeez Adeniyi ne ya bayyana haka a ranar Alhamis yayin wata ziyarar ban girma da ya kai hedikwatar hukumar INEC da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Adeniyi ya ce ziyarar ta zama dole domin hukumar ta sanar da shugabannin hukumar zaɓe ta INEC a hukumance game da sabuwar ranar zaɓe, wato zaɓen ƙananan hukumomin, tare da neman goyon bayan gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar yadda ya kamata. Ya bayyana irin gudunmawar da INEC ta baiwa kwamitin zaɓe na jihohi, wato ke baiwa kwamitocin zaɓe na jihohi, inda ya jaddada buƙatar ci gaba da yin haɗin gwiwa domin cimma nasarar da ake buƙata a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da ke tafe.
Ya ce hukumar za ta gudanar da zaɓen ne a ranar 29 ga watan Disamban shekarar 2026, inda ya ce sun samu gagarumin tallafi daga hukumar a shekarar 2023, inda suke sanya ran samun ƙarin shawarwari daga hukumar yayin da suke shirin tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi mai zuwa. Wato shalkwatar tsaron Najeriya ta yi watsi da labarin ƙarya da yaudara da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta da ke nuni da cewa rundunar sojin Najeriya na fifita wato sassauci ga 'yan ta'adda fiye da adalci ga waɗanda abin ya shafa. Rundunar soji ta yi kira ga jama'a da su yi watsi da waɗannan rahotanni, maimakon haka su goyi bayan ƙoƙarin da ake yi na dawo da zaman lafiya da tsaro a faɗin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya ce iƙirarin ya samo asali ne daga kalaman da Babban Hafsan Tsaron Ƙasa Janar Olufemi Oluyede ya yi, inda aka ciri wani sashi na kalaman nasa tare da yin watsi da gundarin abin da ya ce, wanda hakan ya haifar da tunani mara kyau a kan sojoji na nuna tausayi ga 'yan ta'adda. A cewarsa, irin waɗannan rahotanni ba wai kawai kuskure ba ne, yana mai lalata ayyukan tsaron ƙasa da ake ci gaba da yi. Shalkwatar ta fayyace cewa shirin wato Operation Safe Corridor ba shirin afuwa ba ne, amma tsari ne na gyarawa da sauya tunani ga 'yan ta'adda da suka miƙa wuya. Rundunar ta ce tana ci gaba da jajircewa wajen kawar da 'yan ta'adda tare da kare 'yan ƙasar da ke bin doka wato a dukkan faɗin ƙasar nan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan sashen yaɗa labarai na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Mu yi sallar Juma'a lafiya.